In ya gama ya ba mai 100. Ku matasa kawai har yanzu kuna nan kawai sai dai sai kayi ko garin ba kowa. Ana gaya muku ku waye, ku zama masu manufa, amma ina, har yanzu kawai matsayinku shine ku liƙa fosta, ku yi sare-sare, a baka na data, ka hau Facebook ka zagi wanda baya tare da kai. Ayyukan dai da ba sa sa 'ya'yansu su yi. Bari na ba wa matasanmu wani sirri. Duk abin da ka ga wani babban mutum mai mulki ko mai kuɗi a Najeriya yau baya sa ɗan shi yana yi ko jikansa, to kar ka da kai, baban arziki ba ne. Duk abin da ka ga wani ɗan siyasa ko wani mai mulki baya sa ɗan shi ya yi ko baya sa ƙaninsa ya yi, kai ya sa ka yi, to da Allah kar ka yi, baban arziki ba ne. Wannan abin ba kuɗi a cikinsa, ba kuɗi. Saboda in ana kuɗi, ɗan shi zai saka, zai ware miliyan 1, miliyan 2 a tara ku ko samari guda 300 ko 200 a rarraba muku, amma ya tura 'ya'yansa Turai su je su yi karatu mai kyau su dawo, yadda ya mulke ku su ma 'ya'yansa su mulke ku. Na an gaya muku kun ƙi ji, an faɗa kun ƙi ganewa. Sun sace muku dukiya, kun kare su, masu kame sun kama su, duk da yake su ma masu kaman sai a hankali. Sai ka ga matashi talaka wai an kamo wani ɗan siyasa ana zargin ya sace biliyan kaza, amma sai ga ya hau Facebook ko TikTok ko Twitter yana cewa ai ana yi wa mai gidansa ne hasada, hasada ake mai, an ga ya ci gaba. Mutumin da ya sace maka dukiya, wai kuma wai shi kai da ya kamata ka taya hukuma ɗin, ko da ba da gaske take yi ba, ta yi da gaske, amma kuma kai za ku dawo kuna karewa, kuna cewa wai kawai dan ya baka wani 0000.0 na abin da ya sato, data fa ya sa maka kawai. Wani fa wallahi, bari na ba ku wani sirri. Yawanci daga ganin mutane suna ta kare yara, suna ta kare mutane a social media, wallahi yawanci kyautar ba ta wuce 10,000. Ya fito ya zagi iyayen kowa kan 10,000, ya fito ya yi ma wani ƙazafi kan 10,000, ya ɗauki zunubin da ran kiyama, li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Ka ɗauki dalaba gammo na zunubi akan 10,000. Allah ya wadaran 10,000 nan. Shi yasa 'yan siyasa suka gane cewa ba ku da manufa, shi yasa ba sa muku komai yanzu. Sai 'yan kaɗan ne na kirki, ba a rasawa, ba za mu yi kwande ɗin kowa ba, amma dai matasa su riƙe wannan sirrin. Duk abin da ɗan siyasa kaga yana cewa ka yi, amma kuma ɗansa baya yin wannan abin, to kar ka yi. Wannan abin ba a kuɗi a cikinsa, ba a kuɗi. Da ana yi, ɗan shi zai ba. Ni ban taɓa ganin wani babban mutum ba a Najeriya ɗan shi ya gama karatu ya rasa aikin yi. A yau ban gani ba. Duk 'ya'yan manyan nan, daga wanda yake aiki a CBN, sai a NNPC, sai a NCC, sai a illan wannan FR ko FIRS, sai ana kai kuma ka gama digiri kawai ana baka na data, kana kare shi a social media. Wawa. Shi kaɗai Allah ya halitta ne ya ji daɗi? Me ya fi ka? Kawai Abin da su Sardauna ne suka mai, shi ya kasa maka. Su Sardauna magabata sun ɗauki 'ya'yan talakawa 'ya'yansu, suka musu gata, suka ba su abinci, suka ba su madara, suka ba su ilimi, suka ɗaukaka su, suka taimake su. Su suka zo suka ƙiwa waɗanda suka zo daga bayansu, sun yi asara kuma sun ji kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Igtanim khamsan qabla khamsin", ka mori abubuwa biyar kafin biyar. "Shababaka qabla haramika", ka mori samartakarka kafin tsufanka. Kar ka bari tsufanka ya ƙare, a samartakarka ta ƙare a social media kana zage-zage. Future naka ka gyara ta. Kai ma za ka girma, za ka yi aure, za ka yi 'ya'ya, za ka yi jikoki. Ka yi abin da za su yi fariya da kai, za su yi alfahari da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa sihataka qabla saqamik." Ya Alhaji chairman, Annabi ya ce mutum ya mori lafiyarsa kafin rashin lafiya ya zo. Mutum baya gane wato falalan lafiya sai ya rasa ta. Shi yasa ake so ka ringa zuwa asibiti kana ɗan yin ziyara, ka ringa kallon waɗanda ba su da abin da kake da ita, sai gode wa Allah. Moran lafiyarka shine abin da zai maka amfani. Neman kuɗi, neman lada. Ina jin takaicin mutum ya ɓata awarsa ɗaya bai samu lada ba, kuma bai samu la'ada ba. Ba la'ada ba lada, fala sadaka wala sallah. Baka yi sallah ba, baka yi zikiri ba, ba karanta Qur'ani ba, kuma baka samu kuɗi ba na halal. To ka mori lafiyarka kuma ka kiyaye lafiyarka. Yau a Najeriya ina yawan gaya mutane, ban cika dai faɗa ba a cikin taro, yau zan fara faɗa. Duk yanda za ka yi, chairman, a Najeriya, kar ka yarda, kar ka yarda ka yi jinya. Duk yanda za ka yi, kar ka yi rashin lafiya, wallahi ka yi. Duk abin da zai sa jininka ya hau, kar ka yi da Allah. Duk abin da zai hana ka bacci, ka rabu da shi. Duk abin da zai sa ka ciwo, saboda in ciwo ya kama ka, kana talaka, to shikenan, ba ruwana. Na gaya maka, duk yanda za ka yi, kar ka yi jinya. Ka gode wa Allah da ɗan abin da yake baka. Ka daina saka damuwar, a'a, ka saka damuwar wajen neman hanyar gyaranta. Amma kar ka saka damuwar da ba damuwar neman hanyar gyara ba. Ita damuwar neman hanyar gyara, Allah yana kiyayewa, ba za ka samu hawan jini ba, insha Allah. Kaman irin damuwa ce ta damuwar mai son ya shiga aljanna. Wannan damuwar ba ta kawo hawan jini. Wannan damuwar ina so na cika da imani, wannan lafiya take ƙara wa mutum. Amma damuwar kan damuwar da baka damuwa da neman hanyar yaye wannan damuwar, to irin wannan ce za ta kawo maka hawan jini. To in ka lafiyar ka ce jarinka, yau a ƙasar nan ba ka da asibiti da za ka je a baka kulawa sai kana da kuɗi. In dai, amma idan kana da kuɗi, to ba komi, je ka yi jinya. Amma ba ka da ko sisi, to ka kiyaye lafiyarka, ka mori lafiyarka. Manzo Allah ya ce, "Wa sihhataka qabla saqamik." Ka mori lafiyarka kafin rashin lafiya. Kana da lafiya, ka yi maza maza ka tara lada kafin lokacin da zaka kasa aikin ladan ya zo. Ka ringa tashi da daddare kana sallah. Wani ɗan uwa yake cewa yanzu talakan Najeriya in baya ƙiyamun laili, wani irin wawa ne shi? Ba ka da security, ba ka da lantarki, ga sauro. To ma wani irin baccin ma za ka yi a cikin sauro da zafi? Tashi ka shimfiɗa tabar sallaya tsakar gida, ka kwana kawai kana sallah. Ka yi baccin da safe lokacin ba sauro, zuwa 9, 10 sai ka tashi kawai. Amma ba ka da ko sisi, sauro yana damun ka, ga talauci, ga matsala, kana kwana kana kwance.
Ba za ka tashi ba ka gana da Allah? Aman huwa qanitu nana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Baka cikin wayannan kuma baka da kuɗi, me sunanka? Ai in aka fi ka kuɗi, kar a fi ka sallah. In aka fi ka kuɗi, kar a fi ka karanta Ƙur'ani. Kullum ka ɗora mabakanka za ka karanta izu 2, wata ɗaya ka yi sauka. Kullum ka ɗora makanka izu 5, kwana 12 ka yi sauka. Kullum ka ɗora makanka izu 6, kwana 10 ka yi sauka. Amma ba ka da ko sisi, ba ka karanta Ƙur'ani, ba zikiri, ba salati, sai surutu, ga talauci. Tabbi khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al khusranul mubin. Wannan shine an yi asara du. Wannan shi aka ce gisisil ga tarasil. Eh, ta bakin na yan bura. An zo a haka, za a koma a haka. Allah kiyaye mu. Duk yanda za ka yi, manzo Allah ya ce ka mori lafiyarka kafin jinya. In kana lokacin da kake da lafiya, kana ta ƙiyamun laili, kana ta ayyuka na alheri, sai jinya ta kama ka, sai ka kasa, to shi Allah mai kirki ne, zai ringa baka ladan wannan aiki, saboda ya san jinya ce ta hana ka, kuma ya san jinyar, ya san wato da izininsa wannan jinyar ta same ka. To saboda shi Allah mai kirki ne, sai ya ringa baka wannan ladan. Ko kuma ka tsufa baka iya yi, ka saba ƙiyamun laili, yanzu ka tsufa, daga lokacin ƙiyamun laili kana kwancen nan sai a ringa baka ladan ga kana tsaye kana sallah. Ka tsukan lokacin da kake da lafiya kana yawan karanta Qur'ani, izu 10, izu 20, izu 5, yanzu ka tsufa baka iya, daga lokacin da kake yayi sai a ringa baka lada, saboda inna Allaha hayyul karim, Allah karim ne mai kirki. Jama'a, mu kiyaye Allah, mu so Allah, mu masa yanda yake so, za mu sami yanda muke so. Manzo Allah ya ce wasihataka qabla saqamik, ka mori lafiyarka kafin rashin lafiya ta zo. Manzo Allah ya ce wa ghinaka qabla faqrika, ka mori dukiyarka kafin ka talauci. Jama'a da yawa suna nadama lokacin da suke da dama sun ƙi taimakon kowa, kuɗin ya ƙare ko matsayin ya sauka, ya dawo yana rara gefe, yana ta surutu, yana ta ai zance, ya rasa yadda zai yi, damar ta ƙare. To duk mai hankali in ya samu dama, manzo Allah ya ce ka more ta kafin kishi ya ta zo. Mun ga Allah ya ba mu labarin Ƙaruna a cikin Suratul Qasas. Allah ya ce Ƙaruna mai kuɗi ne. Duk mutumin da ka ji Allah ya ce na bashi kaza, to wallahi da yawa ne abin.
Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Allah ya ce lalle Ƙaruna, sai da ya zo da inna harfu nasbin wa taukidin. Lalle Ƙaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa. Da can Ƙaruna nan da kuke ji ba ɗalibi ne na makarantar Annabi Musa, ustazi ne, wallahi ustazi ne da ɗan gemunsa, amma matsalar lokacin ba shi da kuɗi.
Ka san wasu suna da imani ne saboda talauci. Daga kuɗi ya zo sai su kafircewa Allah, su canja abokanai, su canja masallaci, su canja wayoyinsu. Allahu akbar. To mun gode. Wani ne ya turo min da 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Allahu akbar. Mun gode. Allah ya bada lada. Allah ya ce da ya kasance cikin mutanen Annabi Musa, da ya yi kuɗi fa baga alaihim, sai ya musu girman kai. Malaman tarihi suna cewa Annabi Musa ma ya ringa cewa Musa, da Allah ka roƙa min Allah na yi kuɗi na taimaki da awarka. In tarihin ya inganta. To Ƙaruna ya yi kuɗi, Allah ya ce fa baga alaihim, sai ya yi musu girman kai, ya canja masallaci, ya kafirce, ya daina zuwa wa'azi. Allah sai ya ce wa atainahu minal kunuzi, mu su Allah mun bashi daga taska ta dukiya ta kuɗi, mun bashi kuɗi. Na gaya muku, duk mutumin da kaji Allah ya ce na bashi, to kuɗin da yawa. Haka ya ce ai Bal'amu, watlu alaihim naba allazi atainahu ayata fansalakha minha, ka karanta musu labarin mutumin nan da muka bashi ayoyi, muka bashi ilimi. To malamai suka ce wallahi ilimin wannan mutumin mai yawa ne, da kaji Allah ya ce mun bashi ilimi. Dukiyar Ƙaruna, in ji Allah, latanu'u bil usbati ulil quwwa mafatihahu wa atainahu min al kunuz ma inna mafatihahu, akwatin da ake zuba makullan taskokin dukiyar Ƙaruna, Allah ya ce latanu'u bil usbati, tana yi wa ƙarti mutum 40 nauyi. Makullan kawai, makullan store store, warehouse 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 na Ƙaruna, inda yake taska dukiyarsa da zinare da azurfa da lu'ulu'u da koma me. Allah ya ce in aka tara makullan a cikin akwati, ƙarti mutum 40 ba za su iya ɗauka ba, in ji Allah. Amma sai girman kai, mutane suka ce Ƙaruna, nan fa muke tare da kai fa kwanan nan, muna cin garau garau tare da kai, muna shan kwakwan mutane, muna cin kwakwar mu tare da kai ya Ƙaruna. La tafra, kar kai fariya, kar ka rena mu, mu ne fa na asali na gida. La tafra, kar kai fariya, inna Allah la yuhibbul farihin. Suka ce Allah baya son mai fariya. Shek Haifan ya ce mai fariya wawa. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son mai fariya. Duk mutumin da yake fariya, ka ba shi lokaci. Allah abin da ya sa mu Ƙaruna wallahi sai ya same shi, saboda Allah baya so. Kun san me da girman kai da fariya da kayan Allah ne wannan. Allah ne zai yi wannan. Kai ba a ba ka da koman da za ka yi fariya ko kai wannan, saboda mani ne kai. Ko mutuwa za ka yi a sa ka a cikin ƙasa, wa za ka yi fariya? Sannan duk abin da kake ji da shi, malayin sun ji da shi da yawa ya wuce, an yi kamar ba a yi ba. Duk suna ina yanzu? Suka ce mai wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Kuɗin nan da Allah ya baka ya kai yallaɓai Ƙaruna, ka nemi gidan lahira da wannan kuɗin. Shine ayi manzo Allah ya ce wa ghinaka qabla faqrika, ka mori dukiyarka kafin talaucinka, ma'ana ka yi aiki na alheri da shi. Yau a Najeriya da yawa, ina yawan faɗan wannan kwanan saboda yana cimin rai. Duk talaucin nan da muke gani a Najeriya, wallahi talauci ne artificial, ba talauci ba ne daga Allah. Wasu ne suka ƙirƙiri talaucin nan da ƙarfin tsiya suka ɗora mutane. Dukiyar da wani babban mutum yana gaya mini, ya ce da kake ganin dalan nan tana ta tsada, saya ake ta yi ana ta ɓoyewa ko?
Ya ce wasu 'yan siyasa da siyaka, na ce wasu, na ce wasu. Sai ya ce wallahi dalar da take Najeriya cash, take gidajen mutane a cikin POP da cikin shadda, cikin soakaway da cikin tankin ruwa, overhead tank, da ƙarƙashin gado. Yanzu gado, ƙarƙashin gado ake rami, sai a sa masa tile da komai, sai a aje da daloli a ciki, sai a sa gado da katifa. Ya ce cash ɗin da yake Najeriya, wallahi da za a fito da su, dala sai ta koma naira 1. Kuma ya ce cash ɗin da take Najeriya na dola ta fi cash ɗin dola da take Amerika. Cash ɗinta, ruwan kuɗin. To irin waɗannan al'ummar da aka ƙirƙira mata talauci da gangan, artificial. To yanzu na dawo ina ba wa talakawa 'yan uwana kullum shawara, ya bi Allah. Mala talaka ya bi Allah. Musulunci ya hana mu mu fidda rai daga rahamar Allah. Ba dan haka ba da zan ce na fidda rai da ƙasan nan za ta gyaru. Saboda ana ta wa'azi akan a gyara, har masu wa'azin sun gaji sun daina. Ana ta wa'azi a ji tsoron Allah, har masu wa'azin sun gaji. Kuma ana ta mutuwa. Wani ya ce ɓarayin Najeriya kawai sun maida Najeriya ne makabartarsu. Kawai amfanin Najeriya su mutu mu binne su a nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da kuɗi ko na halal ne, ka more shi kafin talauci ya zo. Haka mutanen Annabi Musa suka gaya wa Ƙaruna, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da dukiyarka, ka yi sadaka, ka yi zakka, ka ciyar, wa'annan su ne naka. Jama'a, kuɗin da ka sayi riga ka saka tsimma ne, abincin da ka ci kashi ne, gidan da ka kwanta shi kenan gida ne na 'ya'yanka, motar da ka hau shi kenan ka hau. Wannan kuɗaɗen da kake sawa a masallatai, a makarantu, a wajajen marayu, tallafawa miskinai, 'yan uwanka, zawil qurbe wal yatame wal masakin, su zaka je ran kiyama zaka kalla, su za su yi maka amfani a can. Wayannan duk gidajen nan dogaye kayan gado ne. Kuma 'ya'yan nan na yanzu bashi ma yanzu ba sa biya wa babansu, ballantana su yi maka wani waƙafi na alheri, ba za su yi ba wallahi, ba sa yi. Kuma bari na gaya muku, duk mutumin da ya zo mutuwa ba nadamar da yake yi shine nadamar me yasa bai ciyar da dukiyarsa ba da yawa. Kowaye kuma ko wanda ya yi ne sai ya nadama me yasa bai yi ba fiye da haka. Babu aikin da yake fara zuwa mutum dab da mala'iku sun zo ɗaukar ransa shine sadakokin da ka yi ko kuma sadakokin da ka ƙi yi, su ne. Wallahi duk mutumin da zai mutu, ko yanzu ko yanzu ne za ka mutu, to abin da zai fara zuwa maka shine wato mala zo. To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.